Zo ku ji abin da sojojin Nijar suka aikata. Labarin da ya karaɗe gari a yanzu haka shine sojojin Nijar sun ci nasarar kama wannan babban ɗan ta'addan Baleru na hannun dama Bello Turji. Wannan abu ya faru ne ranar 28 ga watan nan, inda Nijar da Najeriya ɗin a yanzu haka suke cikin farin ciki da jin daɗi. Biyo bayan wannan bawan Allah inda ya asasa wa mutane a ƙasar Najeriya har ya tsere kuma ya gudu ya tafi Nijar. To fa a nan ne fa sojojin Nijar ba sani ba sabo suka kama wannan bawan Allah tare da wasu hadimansa, gashi nan gabaki ɗaya an zaunar da su. Takaice muku a yadda Colonel Muhammad Muktar ya faɗa, wanda kowa ya sani shi babban jami'i ne, haka zalika kuma cikin wannan tafiyar tasu ta Operation Farautar Bushiya, ya faɗa wa manaɗa labarai cewar an kama Baleri ne daidai ƙarfe 1 na yamma, wanda a daidai wannan lokacin suna mitin ne da yaransa za su kai atakin Najeriya da kuma Nijar ɗin ma. Aiko ba su yi wata wata ba suka danna musu wawa. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, kamar a Najeriya an yi ta ƙoƙarin a ga an kama wannan bawan Allah bai kama ba. Ko me dalili? Alama tambaya. Yake muku labari ya koma gajere, a yayin yanzu dai Baleri na hannu. Sau wani ɓangaren kuma a Najeriya irin su Adamawa, Zamfara da dai sauransu suna ta matuƙar jin daɗi tattare da wannan abin da ya faru, sannan kuma suna matuƙar shiwa Operation Farautar Bushiya albarka, Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa. Shin me ra'ayoyinku tattare da kama Baleru da aka yi? Allah ya sa mu dace.
Subscribe my YouTube.